Tashi na sake ki. Ga na uku. Kakka ka buɗe bakin ka.
Zai fara ko?
Zai fara.
Zai fara kaji ba.
Buɗe bakin ka. Kai.
In ba ka miƙe wallahi zaka tafi cikin da wallahi.
Zagayo. Kakka taɓa jikinta.
Bakin ka.
Za.
Bakin ka.
Kuma.
Yoyo.
Kakka tuma ka tsaya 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 tsaya. Kakka rufe bakinka. Kana tsallako ta nan.
Eh.
Ka ce mata Aisha in ni kama ki tashi na saki.
Eh, haka zaka ce.
Kakka yadda ka taɓa ta.
Eh, a bari ai. To, bari, bari.
Aisha, in ni kama ki ta haɗe na sake ki.
Assalamu alaikum a masu bibiyar makan wani shafi, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin a daidai wannan lokacin. Kamar da kuka sani, ni ne Usman Dangata. A yanzu haka kuma a cikin wannan shiri zan so ku bi mu domin ku ga wani abun mamaki da abun al'ajabi da ya faru a tsakanin wani bawan Allah da wata baiwar Allah. So a gaskiya a yanda muka fuskanci faifan bidiyon a maita ce. So kun ga kai tsaye ba za mu fito mu ce mai ne ko kuma akasin haka ba, saboda ba tare da shi muke ba. Amma dai abin da bidiyon ya nuna kuma tabbas wannan bidiyo ba shiri ba ne ba kuma fim ba ne, live ne, ya faru ne nan. Da haka insha Allah idan kun bi mu a cikin wannan shiri namu a daidai wannan lokaci, za mu saka muku faifan bidiyon daga farko har ƙarshe ku ji abin da ya faru. Domin idan kun kula za ku ga mun fara saka muku kaɗan daga cikin faifan bidiyon. Mun fara saka muku kaɗan daga cikin faifan bidiyon, muka ce bari mu ɗan yi muku bayani kada ku ga faifan bidiyo kawai haka katsam ku kasa gane daga ina yake, sannan kuma a me ma abin ya dosa. Haka ne yasa muka ce to bari mu ɗan yi bayani, kana daga bisani ya mu saka muku faifan bidiyon. So alhamdulillah, kamar da ku sani wannan shafi namu ya yi ƙaurin suna sosai wajen kawo labarai, rahotanni kala daban-daban na abubuwa da suke faruwa a duniya da kuma a ƙasashe namu na Afirka da dai sauransu. Da haka yanzu bari na saka muku faifan bidiyon, amma kafin nan idan wannan shine farkon ziyarar ku zuwa wannan shafi namu mai albarka, so kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan zai ba ku damar samun dukkanin wani shirin mu insha Allah da zarar mun dora za ku ke samun shi akan kari ba tare bata lokaci ba. So mun gode, ga faifan bidiyon kamar haka.
Ka biyo nan, ka dawo nan kai tsaye. Ka koma tsallaka ka biyo nan, ka dawo nan kai tsaye. Duk wata da hannu, kar ka yadda ka rufe bakinka. Na uku in ka dawo ka tsaya nan.
Baba, kana ji na kasa Allah guda ne.
Masu bai mu fara mai. Na uku in ka zagayo nan, ka to ka tsaya.
Gaskiya ya sani ba.
Kayan ka tsallaka na uku ka tsallaka, in ka tsallaka kana tsallaka ka ce mata
Kuma in ya shahe ka kai ofisa ta kan.
Ana ba wani waye waye, an ba da oda aiki, ba da oda ai.
Aisha in yi ni kama ki tashi na sake ki. Na uku, ga na uku. Kakka ka buɗe bakin ka.
Zai fara ko?
Zai fara.
Zai fara kaji ba.
Buɗe bakin ka. Kai.
In ba ka miƙe wallahi zaka tafi cikin da wallahi.
Zagayo. Kakka taɓa jikinta.
Bakin ka. Bakin ka.
Za. Kuma.
Yoyo.
Kakka tuma ka tsaya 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 tsaya. Kakka rufe bakinka. Kana tsallako ta nan.
Eh.
Ka ce mata Aisha in ni kama ki tashi na saki.
Eh, haka zaka ce.
Kakka yadda ka taɓa ta.
Eh, a bari ai. To, bari, bari.
Aisha, in ni kama ki ta haɗe na sake ki.
Ah, Mansur, Mansur, ba ta tana su dogai ta fito.
Kai mun tsaya ko?
Ka mana kariya ka Allah ne. Don Allah ga ni mutum. Kusa shi mota. Kusa shi mota. Kusa shi mota. Tun da zai kun da an ce kwanta ba sai mun tona ba.
Don't let anybody touch her.
Mota, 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 mota. Ku ba mu da sosai. Mota.
Allah zai gane bai da wayo. Allah. Sani, ashi.
Kina yi sai.
Hello.
Shikenan. Shikenan.
Ta tashi.
Ashe. Ta tashi. Ta tashi.
To masu bibiyar mu akan wannan shafi kuma masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, da fatan har zuwa daidai nan gurin da nake magana kuna bibiyar mu a cikin shirin. A kun dai ga abin da ya faru, sannan kuma kun ji dukkanin abin da ya faru. Iyayenta suna cewa ya tsallaka ta, ya tsallaka ta, na tani sau biyu ne ko sau uku ne in na kula sosai. A kuma yana tsallaka ta, ta yi ihu ta miƙe. A to yanzu dai mu ba abin da za mu iya cewa saboda irin wannan ba fiya tsoma baki ba, amma ko muna so mu ji ra'ayinku, wato muna so mu ji fuskantar ku. Za ku iya zuwa wajen comment section domin ku faɗa mana ra'ayinku. Abin da kawai za mu iya cewa akan wannan, Allah ya kiyaye, Allah ya kare, sannan kuma Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu a ko ina, sannan kuma a ko daga wannan guri yake. Idan mutum zai zo wajen ka na mugunta da wani mugun nufi, Allah ya kare, Allah ya kiyaye da mu da ku baki ɗaya. Allah ya kara tsare mu kuma Allah ya tabbatar da mu akan turba madaidaiciya. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu a ko ina yake. Insha Allah da wannan ne zan kawo ƙarshen shirin.
Sannan zan daɗa yin tuni ga waɗanda ba su yi mana subscribing ba, ku danna subscribing kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan zai ba ku damar samun dukkanin wani shiri namu na wannan shafi na mai albarka mai suna Hausa Online Channel. Muna alfahari da ku sosai saboda muna ganin sakonnin comment na san barka da kuma addu'o'i da kuke yi mana akan wannan shafi. Muna jin daɗi sosai kuma muna godiya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Naku Usman Dangata, da wannan ne zan ce muku bi salam.